Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana ji tana gani yau yayi yadda yake so da ita tun tana gane inda take har ta fita hayyacinta, har daga ƙarshe ma ta suma. Sam bai san wainar da ake toyawa ba shi. Kawai aikinsa yake ba ji ba gani tun wajen ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 4 yana abu ɗaya. Banda kuka da sambatu ba abin da yake yi, sai a wannan lokacin ne sannan ya samu nutsuwa. Sai kuma a lokacin ya kula da aika-aikar da ya yi. Ganin ba ta numfashi ba ƙaramin firgita shi ba, kar dai ta mutu. Ya yi wa kansa wannan tambayar. Ai kuwa da na shiga uku, don wallahi ni ma mutuwa zan yi. Ya yi furucin ba tare da ma ya san ya yi ba, tsabar yadda ya ruɗe. Da gudu ya je ya ɗauko ruwan sanyi a gora, yana zuwa ya watsa mata su gabaki ɗaya. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke. Shi ma haka ajiyar zuciya ya yi, ganin ta farfaɗo. Gefe ya koma, banda kallonta ba abin da yake yi, har yanzu jikinsa bai daina rawa ba. Wani baƙon al'amari yake ji game da ita, wanda ya rasa ko na mene ne. Ya daɗe yana jin hakan a tare da shi game da ita, amma ya ɗauka duk sha'awarta ce ta sa shi yake jin hakan. To ga shi yanzu ya biya ma kanshi buƙata, amma maimakon abin ya yi sauƙi sai ma ji yake yi yana ƙaruwa a cikin zuciyar shi. Yana jin kamar in ta yi nesa da shi zai iya mutuwa. Yana ji a jikin shi kamar ba zai iya nisa da ita ba kamar yadda yake yi ma sauran matan da ya lalata ma rayuwa. Tabbas wannan ta daban ce ko a cikin mata. Ya ji abin da bai taɓa ji ba a kan wata mace. Ya tabbata da a ce wannan abin da son ranta ya faru, da babu makawa sai ta sumar da shi a kan daɗi. To amma wannan abin da yake ji a kanta mene ne shi? Tunda yanzu ya tabbatar ma kanshi cewa ba wai sha'awa ba ce. Lallai akwai wani abu. To amma meye shi? Sai goshin asuba ta farka, da ƙyar ta buɗe idanunta saboda yadda suka yi mata mugun nauyi. Ai kuwa tana buɗe su bata sauke su ko'ina ba sai a kan fuskar Yarima, wanda yake ta baccin shi a zaune, wanda tun yana kallon ta har sarkin iya sata ya sace shi ba tare da ya shirya ba. Kallon tsana take masa wanda ita kanta har tsoro abin ke bata. Wata irin tsana take ji wadda bata taɓa tunanin an yi ma wani mahaluki irin ta ba. Tana ji a ranta za ta iya kashe wannan azzalumin da hannunta. Tabbas sai ta ɗau fansar abin da ya yi mata, budurcinta ba zai taɓa tafiya a banza ba. Tabbas koyaushe ne sai ta ɗau fansar abin da ya yi mata. Sai ta kashe shi da hannunta ko za su rage mugun iri kamar Yarima. Tana wannan tunanin ne a cikin zuciyarta, yayin da zuciyarta ta bushe babu ko ɗigon hawaye a kan fuskarta. Alwashi kawai take ci iri-iri a kan Yarima. Tabbas sai na ɗau fansa a kanka, wannan kalaman kaɗai ta iya furtawa a bakinta. Karab sai a kunnen shi, don dama baccin ba wani nisa ya yi ba, saboda gabaki ɗaya zuciyar shi da tunanin shi suna gare ta. Da sauri ya buɗe idonsa da suka ƙanƙance ya zuba mata su, ko ƙyaftawa ba ya yi. Ita ma idon ta zuba masa cike da tsantsar tsana. Ya firgita ƙwarai da yadda ya hango tsanar shi ƙarara cikin idanunta, tabbas hakan ya birkita tunanin shi. Don a yadda yake ji ba ya jin zai iya rabuwa da ita. Yana ji kamar ta zama wani ɓangare na jikin shi. Da ƙyar ta yi dabara ta tashi, sai cije lips ɗinta take alamar tana jin zafi. Da sauri ya zo zai taimaka mata, amma kallon da ta yi masa ne ya dakatar da shi. Ya yi tsaye kawai yana kallon ta har ta fita daga ɗakin, haka take tafiya da ƙyar har ta fita daga sashin nashi. Sauƙinta akwai duhu sosai a garin, bai fara haske ba, a haka take tafiya. Tana raɓe-raɓe, duk inda ta ga wani to za ta sami inda za ta laɓe sai ya wuce sannan ta fito ta ci gaba da tafiya. Kai tsaye gidansu ta nufa don ba ta ga amfanin komawarta sashen Gimbiya ba. Cikin ikon Allah kuwa har ta isa ƙofar gidansu ba wanda ya ganta. Tana zuwa ta shiga buga gidan. Dama Inna Indo ta daɗe da tashi tana lazumi kafin a tayar da sallah.
Jin ana buga ƙofa ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba. Ta shiga tambayar kanta waye to yake buga mata ƙofa da duku-dukun nan. Allah ya sa dai lafiya. Cikin mutuwar jiki ta miƙe don ganin waye, tana buɗe ƙofar kuwa ta yi tozali da ‘yarta, sanye da jallabiya ta maza. Cikin tsoro take kallon ta, ke, lafiyarki kuwa? Me ya same ki? Me wannan jallabiyar take a jikinki? Cikin sauri take jefo mata waɗannan tambayoyin. Tsoro kawai ta yi tana kallon mahaifiyarta sannan ta kalli jikinta. Ganin jallabiyar maza a jikinta ya ƙara ɓata mata rai. Ta san tabbas shi ya saka mata wannan riga, tsabar damuwar da take ci ma ya hana ta fahimci abin da yake jikinta. Wai ba magana nake miki ba, kin wani sa ni gaba kina kallo kamar wata kurma. Har yanzu dai ta kasa cewa komai sai raɓawa da ta yi ta shige cikin gidan. Ganin haka ya sa Inna rufa mata baya cikin tashin hankali, don ta san ba lafiya ba, ganin tafiyarta kaɗai ya sa ta fahimci abin da yake faruwa. A matsayinta na mai yawan shekaru, wani mazari jikin Inna ya ɗauka ta ce shi kenan, shi kenan hankalin Yarima ya kwanta. Sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka yi mana sauƙin wannan masifar da muke ciki. Allah ka gani, mun yi iya ƙoƙarinmu a kan guje ma faruwar hakan. Amma yaron nan sai da ya zalunce mu. Allah na roƙe ka, ka bi mana haƙƙinmu a kansa. Allah ya isa tsakaninmu da shi, ba za mu taɓa yafe masa ba. Sai yanzu zuciyar Ma'isha ta karye, wani irin kuka ne ya kuɓuce mata mai taɓa zuciya. A haka suka taru suka ringa wannan kukan har aka gama sallah ba su sani ba. Sai daga baya Inna ta lura har an gama sallah, cikin mutuwar jiki ta tashi ta haɗa mata ruwan zafi a bayi. Ta umarce ta da ta je ta zauna a ciki, ita kuma ta tayar da tata sallar. Haka kuwa aka yi. Bayan sallar azahar kaɗan sai ga motocin su Dini suna shigowa garin. Ya samu sauƙi sosai, bayan saukarsu direct gida ya nufa, da sallama ya shiga gidan. Jin muryarsa ya sa Mama fitowa cikin sauri don dama tun ɗazun take jiransa. Don ta ƙosa sosai ta ga yadda jikin ɗan lelen nata ya yi. Cikin murna ta tare shi tare da yi mishi tambayoyi yadda yake jin jikin nashi. Na ji sauƙi mama, ki kwantar da hankalinki. To ɗan albarka, Allah ya ƙara sauƙi, amma fa ka rame sosai kamar wanda ya yi wata a kwance. Don Allah kar ka sake sa ma kanka damuwa bare har ya kai ga kwanciya. Insha Allahu mama zan kiyaye. Yauwa mazan fama, in ban da abinka ai ba a san soja da raki ba, soja da jarumta aka san shi. Na kuma san ɗana jajirtacce ne, don haka kar ka yarda ka bani kunya. Shiru yana tunanin inda maganganun mama suka nufa, tambaya yake ma kansa shin ko ta san abin da ya yi sanadiyyar kwanciyar shi ne? Shi dai ta san bai yi wannan maganar da kowa ba, bare ya ce ya faɗa mata aka yi. Katse masa tunaninsa ta yi da cewa bari in kawo maka abinci ka ci, abin da ka fi so ne na girka maka. Ya ce bari har an jima mama, in na sallar la'asar zan ci, yanzu a ƙoshe nake. Ta ce to shi kenan. Wai mama ina baba? Yanzun zai dawo. Ai ya yi ta jiran ku, jin shirin ya yi yawa ya sa ya ɗan fita. Amma na san ba zai jima ba. Mutanen gidan ne suka yi ta shigowa suna gaishe shi, ‘yan matan gidan kuwa kowacce za ta so sai ta ci kwalliya. Haka kuma kowacce sai da uwarta ta girka ma mara lafiya wani abu. Don in za su zo su tafar masu da shi, kowacce so take yi a ce ‘yarta aka zaɓa. Haka suka zo suna ta kwarkwasa a gaban shi, amma shi ko kallo ba su ishe shi ba, don ya fara gane take-takensu. Shi haushi ma suke ba shi, daurewa kawai yake yi, amma ji yake kamar ya tashi duk ya yi bal da su. Suna nan a haka sai ga Malam Bello ya shigo gidan da murnar shi. Don tun da ya ga motocinsu ya san cewa sun dawo kenan, ya ce a'a, lallai jiki ya yi kyau sosai, Allah ya ƙara lafiya. Amin baba. Dini ya gaishe shi sannan suka ci gaba da fira. Ganin hakan ya sa gabaki ɗaya yaran suka yi musu sallama suka tafi, kowacce na jin haushin ‘yar uwarta. Sai hararar juna suke, sai ka ce ya ce yana son su ne. Bayan fitarsu ne Baba ya gyara zama, sai da ya yi ma Dini nasiha sannan ya faɗa masa kaf abin da ke faruwa. A kan maganar haɗa shi aure da yayan shi yake so ya yi da ‘yar shi Halima. Cikin taushin harshe yake yi masa bayani don duk dai ya samu ya yarda da a zauna lafiya. Tun da ya fara magana kan Dini na sauke a ƙasa banda zufa ba abin da yake yi, ranshi in ya yi dubu ya ɓaci. Sai huci yake yi kamar wani kumurci. Wai me mutanen nan suka ɗauke shi ne, sakarai ko me?
Ko suna tunanin bai san duk ƙiyayyar da suke mai ba? Tun yana yaro ya sani ba son shi suke yi ba. Sai yanzu kawai don tsabar kwaɗayi da son zuciya za su wani liƙa masa ‘yarsu, to wallahi ko sama da ƙasa za su haɗu ba zai taɓa auren wata a cikin yaransu ba. In banda ma sun raina sa, me zai yi da waɗannan yaran da babu Arabic babu boko? Sai tsabar ƙauyanci da rashin mutunci. Wani tsaki ya ja mai ƙarfi wanda har sai da Baba ya ji shi. Lafiya Dini? Ya muna magana ka yi shiru, ka ƙi cewa komai sai tsaki. Wani irin haɗe fuska ya wanda nan take wani irin kwarjini ya bayyana a kan fuskar shi. Wanda shi kansa Baba sai da ya ji shakkar shi. Wani irin jin kai da mulki ne suka bayyana gare shi lokaci ɗaya. Wani irin zama ya wanda ya ƙara fito da ainihin shi ɗin waye. Tsoro kawai Baba ya yana kallon shi. Sai can ya ji muryar cikin kaushin harshe yana cewa, ba na son ta Baba, ku yi haƙuri ba zan taɓa auren ta ba. Ina da wadda nake so. Ilham kaɗai nake so. Baba ku yi haƙuri ku bani abin da nake so. Ya ƙarashe maganar cikin tsantsan ladabi don sai yanzu hankalin shi ya kawo ya fahimci da wa yake magana. Shi ya sa ya yi saurin sauya salon maganar shi don yana son iyayen shi fiye da komai a rayuwa. Ya salam! Baba ya furta tare da dafe kanshi yana tunanin wato sai dai an kai inda ba a so kenan. Wannan taurin kan na Dini zai jefa su a cikin matsala babba tsakaninsa da ‘'yan uwansa. Ita dai mama tana zaune daga gefe tana kallon su, ji take kamar ta goya Dini. Ji take kamar ta goya Dini ta yi ta rawa. Ya burge ta sosai don dama tana gudun kar biyayyarsa ta sa ya amshi auren dole. Wannan kaɗai ya ƙara tabbatar mata da yadda yake son Ilham. Don ba ƙaramin abu zai sa ya yi ma mahaifinsa musu ba. Baba ya ce, amma kana da labarin an yi wa Ilham miji ko? I, na sani Baba. To a haka kake cewa kana son ta? To in ita kuma ba kai take so ba fa? Sai a sannan jikin Dini ya sanyi. Mai yiwuwa shi kaɗai yake haukarsa tunda inda tana son shi da bata fidda miji ba. Jin ya yi shiru ne ya sa Baba ci gaba da yi mishi nasiha a kan yarda da ƙaddara. Ganin jikin shi ya yi sanyi ana neman cin galaba a kansa ya sa Mama saurin sa bakinta a maganar. Ta ce, maganar gaskiya malam, ita ma Dini take so duk saboda shi take korar duk wani wanda yake son ta. Kai ma ka sani yayanka fin ƙarfi kawai ya nuna masu, amma ba wai don suna son abin ba daga ita har iyayen nata, kawai dai an nuna son zuciya ne aka haɗa ta da Abba. Tunda mama ta fara magana wani sanyi yake shiga cikin ɓargo da jijiyoyin jikin shi. Wani irin farin ciki yake ji a cikin zuciyar shi. Ashe dama Ilham na son shi, amma yake ta ganin laifinta akan ta tsayar da miji. Baiwar Allah ashe ba laifinta ba ne. Jin bayanin mama na ƙarshe ya sa ya fahimci da wanda aka yi mata sadaki. Abba ya maimaita sunan a cikin zuciyar shi. Wani muskilin murmushi ya kafin ya ce, in kuwa haka ne ya zama dole ya janye. In kuma zai iya karawa da ni ne, to mu zuba. Wani irin kallo Malam Bello yake jifar mama da shi, ta ba shi takaici matuƙa. Duk ta wargaza masa shirinsa da har ya fara ganin alamun nasara. Duk abin da yake tana kallonsa ta ƙasan ido, shi ya sa ta ƙi yarda ma su haɗa ido. Sai masifa take a cikin zuciyarta tana cewa haka kawai wallahi ba zan bari a cutar min da yaro ba ehe. Jin kalaman Dini akan Abba ya sa Baba saurin juyowa ya ce, kai Dini, ba na son neman magana ka ji ko? Ba ruwanka da shi, ka ji dai na gaya maka. To Baba zan ƙyale shi idan har ya janye wannan neman auren da yake yi. Tunda ba ta son shi, da dai tana son sa ne to da dole in ƙyale su. Kafin ma Baba ya samu zarafin cewa wani abu, Dini ya shuri takalminsa ya waje. Ya bar Baba da baki sake, ita kuma Mama ya bar ta cikin tsananin farin ciki. Ilham ce da Khadija zaune a cikin gidan su Khadija ɗin sai fira suke zubawa, da yake Umman Khadija ba ta nan su kaɗai ne a gidan. Yusuf ma baya nan, tare suka fita da Umma. Ilham ce ke ta zuba surutu tana gaya ma Khadija abubuwan da suka faru. Lokacin da suka je asibiti tana faɗa mata yadda su Gwaggo suka yi da sojan da ya kawo su. Ai kuwa sai dariya suke har da riƙe ciki. Khadija ta ce, kai amma na yi missing wannan diramar wallahi. Bayan sun gama kwasar dariyarsu ne Ilham ta gyara zama ta ce, wai ni sista baki tambaye ni Me nake ma farin ciki ba, kin san dai ba banza ba, zan zo in rinƙa zuba ina ba ki labarin waɗannan mutanen da nake mugun jin haushinsu. Sai da zuciyar Khadija ta buga jin abin da Ilham ta ce, don ta san abu ɗaya ne zai sa ƙawarta farin ciki. A yanzu shi ne soyayyar Dini. Amma sai ta basar ta ce gaskiya ne kam, don daga ganin dariyar da kike yi ba wai a kan labarin su Gwaggo ba ne kaɗai. To amma meye labarin, ba ni na sha. Wani limshe ido Ilham ta yi tana murmushi, wani irin shauƙi take ji, jinta take yi kamar a sama. Ta daɗe a haka, sai da Khadija ta ga shirin yayi yawa sannan ta kai mata duka a cinya. Ke, ba na son iskanci, in za ki gaya min ki gaya min, kina ja min rai. Nan dai ta gyara zama ta faɗa mata duk abin da ake ciki. Wai ashe Dini ya daɗe yana son ta? Wannan rashin lafiyar ma duk akan ya ji an mata sadaki ne? Ta ci gaba da cewa ban taɓa tunanin Yaya Dini yana so na ba irin yadda yake nuna min shariya, sai ga shi cikin ruwan sanyi. Allah zai cika min burina. Ba abin da zan ce sai godiyar Allah sista. Ke ma Allah ya kawo naki a haɗa aurenmu. Don ki yi ƙoƙari ki fitar da ɗaya daga cikin masu son ki. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare ma Khadija wuya. Ita Ilham sai murmushi take duk a tunaninta. Tsabar murna da mamaki ne suka hana Khadija magana. Abin da bata sani ba shine tunda ta fara wannan maganar wani baƙin ciki ne ya taso ya rufe zuciyar Khadija. Wani irin suya zuciyarta take yi. Kin yi shiru. Ta jiyo maganar Ilham ɗin, don tuni ta yi nisa a duniyar tunani. Sai da ta yi jarumtar ɓoye damuwarta kafin ta ƙaƙaro murmushin da kana kallo ka san bai kai zuci ba. Amma da yake murna ta rufe ma Ilham ido, sam ba ta fahimci komai game da ƙawar tata ba sai ma murmushi da take zubawa. Kamar wata sokuwa. Wato mamaki ne ya yi min yawa ƙawata, duk da bai dace na yi mamaki ba. Dan na daɗe da lura da hakan, amma sam ban zaci son da yake miki ya kai haka ba gaskiya. Gaskiya na taya ki murna ƙawata. Samun nagartaccen mutum irin Dini yana da matuƙar wahala a wannan zamanin. Ga shi ya haɗa duk wani abu da kowace mace za ta yi fatan a ce ta same shi. Duk waɗannan maganganun da take yi ƙarfin hali kawai take yi, amma ita kaɗai ta san abin da take ji a ƙasan zuciyarta. Ilham ita kan murmushi kawai take zubawa, a dole an yabi sahibinta. Sai daɗi take ji. Daga nan duk shiru suka yi, kowa da abin da yake tunani. Ilham ce ta katse shirin da cewa sista ni zan wuce, akwai aikin da zan yi ma Umma. Sai kin shigo don ba zan dawo ba sai kin zo. Don na ga yanzu kin ɗauke ƙafarki daga gidanmu. Ni kaɗai nake zariyar zuwa inda kike. Kar ki damu sista, insha Allahu anjima zan zo. In Umma ta dawo, to Allah ya sa ina jiran ki. Tunda ta juya ta tafi, banda hararta ba abin da Khadija ke yi. Wani irin haushinta take ji, tana jin kishinta mai tsanani. Amma ta kasa jin tsanarta ko kaɗan. Ta sani ba ƙaramin so suke ma junansu ba. Wata zuciyar ta ce, ki yi haƙuri Khadija, ki fidda son Dini daga zuciyarki. Ko ba komai, Dini ba zai taɓa son ki ba. Sannan in har za ki yi ma ƙawarki adalci, bai kamata ki so wanda kin sani ta fi ki son shi ba. Saboda Ilham da son Dini ta rayu, ba ta san komai ba sai soyayyar shi. Don tun tana jinjira ya koyar da ita yadda za ta so shi. Da wannan shawarar ta zuciyarta ta yi amfani, ta ƙudurta a zuciyarta. Za ta yi yaƙi da soyayyar Dini, za ta daure ta fidda ɗaya daga cikin masoyanta. Ta sani kam so ɗaya ne Dini take yi wa. Ba ta jin za ta ƙara son wani namiji har abada. Wasu hawaye masu zafi da ƙuna suka zubo mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.